Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Saƙon wasu ɗalibai ga Murja Ibrahim kan abin da take yi a midiya. Alaƙar Murja da gwamnati ce ta hana Hisba ta kama ta? Wasu 'yan mata ɗalibai da ke koyar da yara game da nasiha da sauran al'amuran addini a TikTok a tasha mai suna Auladun Salihu sun yi kira daga Murja kan abin da ta yi da yake ta yawo a kafafen sada zumunta na maganganun alfasha, wanda ba wannan ne karo na farko ba, inda ɗaliban suka ja hankalinta kan yaɗa barna, musamman inda za a dinga yaɗawa kamar kafafen sada zumunta, inda suke cewa:
Allah dai na zama uwan bariki. Da izinin Allah yana zama uwan bariki. Ai kowa da burinsa, wani burinsa digiri, wani burinsa digiri, wani burinsa cikakken ɗan kasuwa, wani burinsa shahararren malami, wani burinsa cikakken ɗan damfara. Ne kuma babban burina shahararriyar magajiya ta karuwai da 'yan daudu shine nan burina. Duk wanda ya ragan gindin uwarsa. Ina dalili a kawai burina in ki cika shi, wallahi ba zai yiwu ba. Kowa ya yi zamaninsa ya gama. Fir'auna ruwa ne ya hallakar da shi. Fir'auna ruwa ne ya hallakar da shi, ni ma a barni Ubangiji zai yi magani na. Yauwa, in ya kuma shirye ni akwai uban da ya isa ya ce lalle sai na iskance? Babu shi. Kawai. Hello? Kai. Suna ban matsala matan nan, ku tsaya a gama harkar nan, na bi ku tsifa. Da don ubanka ni na ce ma ina so in yi hankali, shege ƙaramin dan iska, ka kwantar da hankali ka yi min ladabi in baka ƙananan yan mata yan shila. Hello? Kun ga da wayata. Kina ina? A'a, kar ki taho. Daga Gombe ke kar ki taho, ki bari sai jibi, zuwa jibi komai yayi clearance. Zan kai gayyata duk wasu ma'aikata, zan kai musu certificate ina na neman zama haka. Ku bari sai jibi zan yi clearance ɗin komai da komai, kar ki taho. Zan tura miki da kuɗin mota. Ewe ni ta gutso wani ina kayan da zaka canzo. To zai yi maza ki samu mu je Sabon Gari. Muna da ƙawa a can ta zo soya doya da kwai take yi, live nake a TikTok.
Yanzu eh ki wankan ba.
A zan yi wanka, ɗora min ruwan zafin. Yadda zo ki gaisa min da mutane, yar iska. Leƙo min ta nan baya, za ki zo ki gaisa min da mutane, ana ta haɗa gida, gaishe su. Mutanenmu ne.
Ana tara gargasar dukiya.
Ewe. Lafiya. Ai, ai, jas. Ɗora min ruwan wanka mu tashi mu tafi mu taho da ƙawan mu ta Sabon Gari, kin ji. Ba zan iya ba, bari in ci gaba da ba'ala. Hello. Eh. Kai, ya ila illallah. Akai kuma ni kake so? A'a wallahi dai ga dai 'yan matasa nan a gidan. Ai, au ni kake so kuma da aure, au sai ka aure ni. Duk na barbaɗe duniya da roman wahala. Kai, au kalaman soyayya fa da jika na yi mun an shiga uku ni 'yan nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Allah isar mana da saƙo zuwa ga Murja Ibrahim.
Kawar da ɓarna a matakin da zaka iya wajibi ne ga kowane musulmi, a ƙarƙashin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa zalika ad'aful iman.
Idan mutum mumini ne, tunatarwa na amfanar shi. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Zinar harshe yana daga cikin kaba'iran da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da su. Babban tashin hankalin shine a watsa a social media.
Duk abin da ka ɗaura a social media, ka rubuta ka ajiye, hujja ne gare ka ko kuma hujja ne a kanka.
Babban ƙalubale ne ga duk wanda ya ɗaura abu mara kyau a social media, saboda bayan naka laifin kana da laifin duk wanda ya kalla har bayan mutuwanka.
Yaushe mutum zai iya da laifukan wanda suka bibiya a nashi shafin, balantana wanda za su sauke sannan su ƙara turawa.
‘Yar uwa, kamar yadda muke ƙaunar rahama ga kawunanmu, haka muke ƙaunar rahama gare ki. Faɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi.
Don haka babu gaba, babu ƙiyayya a zukatanmu sai alkhairi.
Kina da fikira wanda mutane za su iya amfana da shi, to me zai hana ki yi amfani da shi ta hanyar da ta dace?
Ibn al-Qayyim na cewa, ka duba rayuwar da kake kai in ya dace da kwanciyar kabarinka.
Idan bai dace ba, sai ka tuba ka koma ga Allah.
‘Yar uwa Murja, don Allah ki watsa ma shaiɗan ƙasa a ido ta hanyar tuba ga Allah. Kullu bani adama khatta wa khairul khatta'ina tawwabun.
Idan kika bar wannan hanyar, za ki samu ɗaukaka sannan ki ƙara kwarjini a idon jama'a.
Ƙaramin misali shi ne Aminu J Town. A lokacin da ya tuba sai ya yi kwarjini a idanun mutanen kirki, har wani malami ya biya mai kujerar umara.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Wannan batu na Murja ya jawo maganganu kala-kala wanda har wasu daga masu yi mata nasiha da dama kan danganta alakarta da gwamnati ce ta saka aka kawar mata da kai, take cin karanta babu babbaka. Lamarin da ya zama saɓanin fahimta tsakanin ɗan uwa Ibrahim Mu'azzam da kuma Dr. Hussaini. Da fatan Allah ya shirye ta.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau zan yi wata nasiha ne dangane da ga wata baiwa Allah wacce al'amarinta kullum daɗa ta'azzara yake. Ba ta tunanin cewa akwai ranar da za a yi babu ita. Ba ta tunanin cewa mutuwa tana nan gare ta. An binne waɗanda suka yi shaƙiyanci da rashin mutunci sama da nata, yau ba labarinsu. Duk wani tataccen ɗan iska ya mutu babu labarinsa. Duk wani mutumin kirki na ƙwarai ya mutu babu labarinsa. An yi waɗannan abubuwa ba ɗaya ba ba biyu ba. Mutuwa darasi ce ga dukkanin wani ɗan adam. Shi isa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mana: aksiru zikr hazimil lazzat al-maut. Yawaita tunatarwa, mu yawaita tuna mai ruguza jin daɗi, wato ita ce mutuwa. Wato mutuwa darasi ce ga dukkanin ɗan adam. To abin da yake ban mamaki da ita wannan baiwa Allah, kasancewar ta ƴa mace a rayuwa ta ɗan adam, ko in ce a zamantakewa ta ɗan adam, an san cewa ƴa mace tana da kunya, wanda wannan kunya ta danna dukkan wani abu da za ta iya na rashin mutunci, wanda abin da namiji zai yi kunya takan hana ƴa mace ta yi shi. To amma sai yau ga wata baiwa Allah wadda abin da take yi wani namijin ma ba zai iya yi ba, kuma da sunan wayewa, da sunan ita mahaukaciya ce, da sunan ita ballagaza ce. To ta sani tana ɓata tarihinta ne, tana ɓata wa rayuwarta tarihinta ne. Ina tunanin duk wanda yake ya zo duniyan nan, burin iyayensa su ga yayi aure. Bayan aure zaka samu zuri'a, to kana ɓata wa zuri'arka tarihinsu ne. Duk wanda ya wani abun faɗa bai san me ƴaƴansa za su zama nan gaba ba, baka san suwaye jikokinka a nan gaba ba. To yanzu ka cutar da rayuwarsu, ka ɓata musu future su.
Kai iyayenka sun mutunta kansu, sun kare duk wani mutuncinsu, ba su zubar maka da mutunci ba a matsayi wanda za a nuna su a ce wannan ai ɗan wane ne, a ce kai wannan ubanka ko ya shuka rashin mutunci. Duk ba su ba, sun kare mutunci. Amma yau ga cin amana, mace za ta fito midiya ta ce ita ce shugabar karuwai, mace za ta fito midiya ta nuna ba wanda take jin tsoro. Wasu suna cewa nan da gwamnati a hannunsu. To gwamnati ta sani cewa ko da ta ɗaure mata gindi, akwai lokacin da gwamnati za ta sauka. Kuma gatan da aka yi mata a baya ya kamata a ce ta ɗau darasi, amma yanzu sai ta koma kamar ma daɗa an gizo ta akai. To gaskiya abin yana damun dukkan wani musulmi wanda yake kishin ƴa mace, wallahi abin yana damunsa, dan dai babu yanda za a yi, babu yanda za a yi. Ta nuna ta fi ƙarfin iyayenta, ta nuna a family ɗinsu babu wani wanda zai gaya mata ta ji, ta nuna ta fi ƙarfin hukuma. Kai yanzu a yanda take magana babu wanda ya isa ya taka mata birki, babu wanda ya isa ya taka mata birki. Kuma mutane suna zuga ta, mutane suna mata liking, mutane suna kallon ta. To abin da muke daɗa dai gaya mata, wallahi ta tuna akwai ran da sai ta yi da na sanin wannan abu. Ba ma fata, har yanzu muna mata nasiha ta ji tsoron Allah ta daina wannan abubuwa, ta ji tsoron Allah ta daina waɗannan abubuwa. Amma akwai ran da wallahi wallahi waɗannan abubuwa sai sun zama mata da na sani. Allah ka sa mu dace, Allah ka shiryar da ita, kuma Allah ka shiryar da mu. Ubangiji dukkan wani wanda yake hanya ba ta daidai ba, Ubangiji Allah ka shiryar da su, Allah ka gyara mana. Har yanzu muna mata nasiha ta.
Masha Allah, Allah ya saka Malam Ibrahim da alkhairi, wato da kai da Malam Abu Salma da sauran ma masu da'awa a wannan social media, musamman kafa ta TikTok. Kuna daga cikin mutanen da babu shakka kun yi ƙoƙari kuma kun isa da saƙo. Allah ya shaida kuma al'umma ma sun shaida. Amma ƙarshe cin mutunci ne biyo baya. Kamar yadda ka faɗa, babu shakka mutane suna son baiwa Allah nan da alkhairi da shiriya. Ana mata fatan alkhairi da addu'a. Ba a cewa an gajiya da yi wa bawa addu'a, domin Allah shi ke shirya da mutum a sanda ya ga dama. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Sannan kamar yadda al'umma suka sani, wasu ma sun san ni ne ta sanadiyyar zagin da ta dinga mun. Babu shakka cin mutunci da ƙage duka ta mun, amma in abu adalci ya zo, muna iya bayyana adalci gare ta, ko da kuwa mutane za su ji haushi. Muna kyautata mata zato, muna ganin cewa ma'isha ta Allah zai iya gafarta mata, ta zamto mutuniyar kirki, a samu mutanen kirki ƙarƙashinta. To amma menene? Inna Allaha la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya shirya da mutane azzalumai har sai sun nemi shirya. Wannan zaluntar kanta take yi, tana zaluntar yaren Hausa Fulani, tana zaluntar Musulmai, tana zaluntar wato al'ummar jihar Kano, tana zaluntar 'yan Arewa, tana kuma zaluntar familinta da 'ya'yan da za ta haifa, kamar yadda malam kai bayani. Sai abin da kawai nake so in ɗan yi a reminding ɗin malam da yake cewa wasu suna cewa ko dan tana da gwamnati a hannu, kusan malam kana ɗan yawan maimaita wannan magana. Ba kasancewa na ɗan Kwankwasiyya ba, ko da gwamnati ce ta APC a kai zan yi mata adalci, magana ta gaskiya. Wato gwamnati ba ta zaɓi wani mutum ɗaya ba a jihar Kano, musamman ta Injiniya Abba Gida Gida, tsarin Kwankwasiyya, ya ce a'a wannan nashi ne, zai rashin gaskiya a ƙyale shi ba. A'a, wannan ba a yi wannan alƙawarin ba, kuma ba aƙidar Kwankwasiyya ba ce. Sannan ita gwamnati ta kowa ce, da wanda suke yin ta da wanda ba sa yin ta, da wanda suke mata hidima da wanda ba su yi mata hidima ba. Kuma sannan ku sani cewa al'umma, wato ita gwamnati ko da ba kasancewar ta uwa ga al'umma ba, tana da 'ya'ya nata. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yana da 'ya'ya kamar ta da wanda suka fita, ba zai taɓa so a ce 'ya'yansa ne a irin wannan condition ba. Da haka babu yadda za a iya ɗaure mata gindi ko ya goya mata baya ta dinga abin da bai dace ba, domin dattijan arziki ne, mutum ne mai karamci wanda suke gina rayuwar al'umma da abin da zai ciyar da su gaba, su amfani kansu su amfani al'umma. Babu shakka in ka kalla a irin ƙudure-ƙuduren da ya da kansa ya fito sanar cewa ya yi alƙawarin zai mata aure, na daga cikin matakin da zai fara bata nutsuwa inda rabonta ta shirya. Sannan mutane suka fito ma suna ganin kamar wai wahalar da ta yi a tafiyan aure kawai zai mata, ya kamata a ce a mata wani appointment. To gwamnati ce take amfani da wato educated mutane masu ilimi ko masu nutsuwa ko wanda za su amfanar da Kano gaba.
Da haka ba ta da position ne da za a sata in ba wannan auren ba, shine gatanta. To kaga tun anan zaka san gwamnati bata ɗaure mata gindi ba. Sannan duk wanda ya taka doka za a taka shi. Ba magana ba ta jin tsoron kowa bane ko tafi ƙarfin kowa ba. Babu gagararre sai bararre. Nobody is above the law. Babu wanda ya fi ƙarfin doka. Kuma wannan gwamnatin har 'yan adawa sun san gwamnati ce da take iya hukunta hatta 'ya'yan cikin jam'iyya waɗanda suke da gindin zama a ciki. Amma wannan wani immunity ne ake ganin kamar tana da shi a harkar siyasa, ba kowa bace ita a wannan tafiyar face mabiya kamar sauran al'umma. Ba mutum ya fito yana ta surutai ba a social media ko a ganta da gwamna a tunanin cewa wai shi ke sata wannan abu. Gaskiya a adalci masu wannan tunanin ko masu faɗa wannan sai dai 'yan adawa ne ko kuma wanda ba su fahimci abin ba. Kuma na ji daɗi da malam da kace ka ji wasu suna cewa. To da haka mu daina gina zato a magana akan abin da wasu jita-jita ƙila wakala, annabi ya hana wannan. Abin da yake a zahirin magani, gwamna aure yake ƙoƙarin cewa ta yaɗa wani wuri zai mata wannan, babu tarbiyyar ta kai wannan da za a bata. Sannan wannan baiwar Allah a lokacin da na fara fitowa na zafafa mata wato wannan abun, maimakon da ta ji zafin abun ta ji tsoron Allah, sai duniya take ziga ta, 'yan comment section suke ziga ta, suna famfata, ke ce celebritin arewa, hasada suke miki, ƙiyayya suke miki. To wa'innan wakilan shaiɗan ne. Tun wasu suna mata fatan alkhairi har ma suka dawo suka ce su yanzu tsakaninsu da ita ba fatan alkhairi, kawai Allah ya mata abin da ya ga dama. Babu shakka al'umma ku sani ba a yanke, la taqnatu min rahmatillah, ba a yanke rahamar Allah. Rahamaniyar Allah tana da faɗi. Shi Ubangiji Ar-Rahman din wannan na'at ne, siffa ne na Allah subhanahu wataala. In ya ga dama sai shirya da ita, amma fa har sai mutum ya nemi shirya. Allah baya shiryar da mutum har sai ya nemi shirya. Shine inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Try, idan kai ƙoƙarin gyarawa sai Allah ya wannan ɗinka, amma in kai kin karɓan gaskiya da wulaƙanta mutane, girman kai, sai Allah subhanahu wataala ya jarabce ka a cikin imaninka, ka kasance baka da kuma wa malahu min nasiri, a ranar lahira baka da mai taimakon ka. Mutanen da suke mata nasiha a social media na suna da yawa, amma ƙarshe sai takabburanci ta zagi mutum. Iyayenta yau in suna raye, duk uwa ta gari ko uba na gari ba zai taɓa jin daɗin abin da wannan baiwa Allah take ba. Ki fito yau kina cewa banda irin rawar da nuna irin ma duk wata mace ma mai kima za ta ji babu daɗi, wannan mace ce amma bata san mutuncin jikinta da al'aurarta ba, tana girgiza jikinta, tana musharaka da maza, tana cuɗanya, tana sakin kalamai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kufa alaika hada, wannan harshen, wannan harshen wallahi da kai ta zuwa ga halaka. Kuma bakin mutane kaɗai kullum ta fito tana da waye da alaƙa mai kyau da iyayenta da waye da waye. Shaidar mutane an wuce da gawa, annabi ya ce ya tabbata an mata kyakkyawan zato. Aka wuce da ɗaya aka mata mummunan zato, ce ya tabbata. Akwai wanda yake da kambun baka, wallahi in yi miki wata magana ko yanzu an miki istidraji, an miki talala, za ki zo ƙarshe ko mutuwar fuja'a ko wata rashin lafiya irin su kansa ko azal ta faɗa mutum lokaci ɗaya, wanda sai ya zama abin kwatance. Kar ki ƙoƙarin ki kai wannan lokacin. A lokacin da kike ganiyar iskanci, in aka miki nasiha ki bari. Asabar inda sadamatul ula, ana samun ladan haƙuri yayin karo na farko. Da an ce bari, yi haƙuri, yi ki ji tsoron Allah. In maganar tarihi ne, a yanzu ba na tunanin mutane za su goge tarihin rashin mutuncinki. Yau ki fito kina cewa wai ke ce shugabar karuwai, ke ce waye, sakin harshe da batsa da ashar. Ya kamata gwamnatocinmu da hukuma duka mu ji tsoron Allah, mu sani cewa 'ya'yan al'umma 'ya'yanmu ne. Babu shakka wannan baiwar Allah mutane sun mata addu'a mara kyau da munanan kalamai, amma kullum ita ko a jikinta. To ki sani wallahi kin ji na gaya miki wannan maganin, kamar yadda Annabi Nuhu bayan ya kira mutane ya musu nasiha a bayyane, a ɓoye, a asirance, amma ƙarshe suka yi wulaƙanci da izgili. Irin wannan tsarin kika ɗauka. Kai sai ƙarshe yake cewa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Kullum addu'a ake miki, amma ƙara butsarwa kina tsokano fushin Allah. To don haka abin da za mu ce, Ubangiji Allah ya raba mu da sharrinki a cikin al'umma. Muna tawassali da ibadunmu. Allah ya jarabce ki da wani mummunan ibtila'i a nan kusa, inda hakan zai zama sanadiyar shirye ki.
Dama kin faɗa da bakinki. Allah ya jarabce ki da wani abin da in dai hakan zai zama sanadiyar shirye ki, ki daina wannan iskancin. Domin duk musulmin kirki ba zai ji daɗin wannan abin da kike ba. Muna tawassali da ƙaunar da ke tsakanin Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ƙaunar da ke tsakanin Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka jarabci baiwar Allah nan da wani ibtila'in da zai hana ta a daina ganin ta ma a duniya ko a daina jin ta, in dai haka zai zama sanadiyyar shirya ta tafi aljanna. Kuma in dai haka zai zama sanadiyyar kankarar zunubinta, Allah muna roƙonka wannan. Da haka gaskiya ba zan zaɓi in ƙara magana da yawa akan ta ba, don ma na ji kai magana ka ce gwamnati ce ake tunanin kamar ta tsaya mata. Shi sa kawai ne magana a kai. Allah ka shirye mu a bisa addinin musulunci. Wassalamu alaikum.